Well, I mean, Lamine Yamal is the best player in the world right now.
Gasar ta cin kofin zakaru, ko shakka babu, ya bayyana cewa
Sensational! Absolutely outstanding! What a way to make.
Assalamu alaikum. Sunana Nazir Jarmajo. Barkanmu da wannan rana ta Laraba 24 ga watan Yuni shekara ta 2026 miladiya. Barkanmu da wannan rana. Ina nan dai ana ci gaba da taka wasanni a gasar cin kofin duniya. Fitaccen ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal Cristiano Ronaldo shi ma a wannan karan ya kafa sabon tarihi a wannan gasa na cin kofin duniya a daidai lokacin da ƙungiyarsa ta ƙasar Portugal ta samu muhimmin nasara da take buƙata domin ganin cewar ta yi ƙoƙari na ganin ta shiga zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin duniya. Za mu dubi bayanai daga wannan kara, za mu ɗaure nasarar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal ta samu a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta wato ƙasar Uzbekistan a gasar ta cin kofin duniya. Ya zama dole a kanmu. Mun ƙwarai ku da gaske za mu warware bayanai ɗaya bayan ɗaya dangane da wannan wasa a daidai lokacin da ita ma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila suka tashi kunnen doki babu ƙwallo a raga karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ghana a wannan gasa na cin kofin duniya. Alhajin Allah, duk za mu haɗa kan bayanan nan mu dube su a gasar cin kofin duniya tare da wasa guda ɗaya tak da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil za ta murza da Scotland a yammacin wannan rana ta Laraba da misalin ƙarfe 11 na dare agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi. Daga nan, kamar yadda muka saba, sai mu tsunduma kasuwar musanyar 'yan wasa. Tunda Chelsea su ma a daidai wannan lokaci bisa ga dukkan alamu sun farfaɗo suna ƙoƙarin yin cefane a cikin wannan kasuwa ko shakka babu. Tun da gashi sun fara ƙoƙari na ganin sun mallaki ɗaya daga cikin 'yan wasan baya a wannan kasuwa tare da bayanai da muke ɗauke da su kan makomar ɗan wasa wato Malo Gusto na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a daidai wannan lokaci. Duk za mu dubi waɗannan bayanan. Kazalika za mu leƙa sansanin Arsenal mu ji yunƙurin da take na ganin ta mallaki ɗan wasa Jeremy Monga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City. Kazalika akwai bayanai kan 'yan wasa da ake ci gaba da alaƙanta Arsenal ɗin da su a wannan kasuwa, musamman Alex Scott na Bournemouth, ɗan wasa Sandro Tonali na Newcastle United, da ma Morgan Rogers na Aston Villa. Duka akwai bayanai a kansu a cikin wannan faifan bidiyo insha Allahu. Ba za mu bar rikicin da ke gudana a birnin Barcelona tsakanin Barcelona da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ya wuce mu ba ko na minti guda. Tun da ka sani, tun daga mintin da Julian Alvarez ya yanke hukuncin yin waɗannan kalaman kan makomarsa, ka san an ɓallo rikici, ka san an kunno bala'i. Dole ne za a fafata tsakanin Barcelona da Atletico Madrid, don haka an riga an shiga wannan fafatawa. Har an kai ga matakin da shugaban na Atletico Madrid ya yi bayani kan wannan ɗan wasa. Za mu ji waɗannan bayanan gabaki ɗaya cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona da ma lissafin da yake fitowa kan lamarin ɗan wasa Julian Alvarez ɗin halin yanzu. Daga nan sai mu nausa birnin Madrid tunda mun shiga ƙasar Sifaniya. A Real Madrid akwai bayani, musamman yanzu da rahotanni suke alamta cewar Madrid ɗin ta yanke hukunci kan tsakiyar filinta. Shin wani ɗan wasa ne take buƙata, kuma akan waye za ta kashe maƙudan kuɗaɗe tashi ɗaya a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa? Za mu dubi waɗannan bayanan tare da bayani da yake fitowa daga sansanin Liverpool kan ɗan wasanta da take ƙoƙarin saya yanzu haka na RB Leipzig, Yan Diomande. Kazalika a sansanin Manchester United akwai bayani nan ma, tunda mun samu ƙarin bayani kan yunƙurin ƙungiyar a wannan kasuwa. Kana iya cewar bayanin ma akwai ruɗu a cikinsa, don ka san wallahi rabi da kwatan lissafin manyan ruɗu ne yanzu a wannan kasuwa. Kamar ba su ma san me suke so su ban naka. Amma za mu dangana sansanin ƙungiyar, za ka ji ƙarin bayani kan lamarin kasuwar ƙungiyar ta Manchester United a daidai wannan lokaci. Kafin mu je ga lamarin manyu, kamar yadda na faɗa, gasar cin kofin duniya sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal a nan za mu faro ƙwarai da gaske. Kamar yadda ka sani, fitaccen ɗan wasan gaba Cristiano Ronaldo ya zira ƙwallaye guda biyu, wanda wannan ƙwallayen tun a hutun rabin lokaci Yahaya Muhammad na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ya ce faifan bidiyon yau datan a kansa yake, nace ba musu ba kuma ɓata lokaci a cikin lissafin ka. In ƙwarai ku da gaske ba ɓata lokaci, na gaya ma kai tsaye kawai ya turo su ya ce mu je zuwa, nace to shikenan, wai yanzu aka fara, nace to shikenan, magana ya kare, Allah ba mu sa'a, shine kaɗai abin da za mu ce. Muna godiya Yahaya Muhammad na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. Yanzu da ƙasar Portugal za a ce, inda dama an ce akwai mazauna Najeriya wanda suke da mallakin fasfo na ƙasar Portugal ƙwarai da gaske, yana ɗaya daga cikin sa kun sani. Cristiano Ronaldo a daidai lokacin da aka kammala wannan wasa akwai abin da ya faɗa, ya ce ya dawo, sai da ya ƙara jaddadawa a ganawansa da manema labarai inda ya tabbatar da cewa.
Ya dawo ko shakka babu. Yana jaddada wannan bayani ne wai saboda kada mutane su manta. Yace saboda kada a manta ne shi yasa yake jaddada wannan bayani na cewar ya dawo. Ban ga laifinsa ba. Dan ƙwallon da ya sha irin wahalar da Ronaldo sha a sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal a kwanakin baya bayan nan kawai, dole irin waɗannan kalaman kuma dole nuna jin daɗin sa. Babana, tun daga mintin farko, wannan ƙwallon da Ronaldo ya zara a minti na 6, daga kaga yadda ya murnar zara ƙwallon, ka san an samu kwanciyar hankali, ka san ya samu nutsuwa, ka san an samu tabbaci a cikin sansanin ƙungiyar ta ƙasar Portugal cewar zai kwantar da hankalinsa ya mai da hankali kan maganar taka wasa. Kaga yadda yake suka murna da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal ɗin wanda suke benci. Kwanciyar hankali ne, kwanciyar hankali ne. Dan a cikin kalaman da yayi da aka tashi daga wasan, akwai wurin da ya bayyana cewar ma har ya ji kamar ma jingine takalmansa na murzali da kawai ya fi masa. Billahi lazi na ga maka, to irin wahalan da ya sha kenan. Masu sukansa, masu bayani a kansa, duk yana kallo, duk yana sanar da waɗannan ababen. Amma duk da haka, kamar da ɗan wasan ya bayyana, yake sai ya riƙe kawai, eh, kamar bai ma san ana yi ba kamar yadda ya saba. Ya ci gaba da turawa, ya ci gaba da aiki tukuru kamar yadda ya bayyana. Yace duk da wahala, amma tabbas a wannan matakin gashi ya zo matakin da yake son kaiwa a wato wannan gasa na cin kofin duniya ƙwarai da gaske. Babana, ƙwallon nan na farko da ya zira, daga ka ganta ko baka ga waye a wurin ba, in dai kaga yadda mutumin da yake wurin yayi irin motsin da Cristiano Ronaldo yayi, ƙasar Ronaldo ne a wannan wajen. Da ɗan gidan mu dan Madrid yake, wallahi ƙaryan su Mbappe. Na ce to kai ma dai ka faɗa ƙaryan su Mbappe, saboda Ronaldo dama shi ƙarfinsa kenan yanzu a duniyar ƙwallo, irin wannan tunanin da yake, irin wannan lissafin da shi kaɗai ke abinsa. Shi yasa nace maka akwatin yadi na 18 mallakinsa ne, ka bar masa wannan, nasa ne. Ba ma wani dogon zance, wannan ɓangaren nasa ne, mallakinsa ne, ko ka bar masa. Ka bar masa, ba wani ɗan ƙwallo irinsa a cikin wannan akwatin yadi na 18 ɗin. Bayani kenan. Wasansu da ya gabata da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamhuriyar Congo, bayanin da muka yi ta yi shine an gagara bashi ƙwallo, an gagara haɗa masa damarmaki, an gagara tabbatar da cewar ƙwallon ma ya kai wurinsa, mu sani shin ya ƙare ko kuma da sauransa. A wannan karawan, tun daga minti na 6 da ɗan wasan Barcelona Joao Cancelo ya saro ƙwallo, tun a nan muka sani cewar Cristiano Ronaldo bai mutu ba, yana nan. Yawa, kafafuwan ba su ƙare ba, har yanzu ya san a ina ake buga ƙwallo ta shiga zare, kuma lissafi yayi kyau a cikin sansanin ƙungiyar da ke taka leda. Tun a wannan wurin ya tabbatar da cewa lissafi ya kan kama a sansanin ƙasar Portugal ɗin, sun samu kwanciyar hankali da nutsuwan da suka fito nema. Kwarai kuwa, daga nan sai bugun tazara da ɗan wasa Nuno Mendes ya zara. Daga nan kuma ka sani cewar wasan ta riga ta zama gangara kawai. Gara su za a yi kawai a wuce wajen cikin kwanciyar hankali. Kaga yanzu wani sabon lissafi da ƙasar Portugal suka fito da shi a matakin bugun wannan kusurwa da suke yi a wato gasar cin kofin duniya da bugun lungu, saboda suna da 'yan ƙwallon da suka iya ne. Kaga wani lissafi da suka haɗa na farkon nan, Ronaldo ya kamar shi zai buga, ya ja jiki, Nuno Mendes ya buga shi. Na biyu Cristiano ya kamar zai buga, sai to sai fasa, sai wuce ƙwallon kawai, Bruno sai sallame shi. Wannan ƙwallon rashin rabo ne da Cristiano Ronaldo ya zara ƙwallonsa ta uku a cikin wannan kara, an wuce wajen cikin kwanciyar hankali. Kwarai ku da gaske, ka ƙwallo na uku da suka zara, ko na huɗu ne kai, ƙwallo na huɗu da suka zara, saro ƙwallo da Bruno Fernandes ya mai kyau, irin abin da muke buƙatar Cristiano Ronaldo, dan wasa Bruno Fernandes yake nan ba. Shi yasa ake ta bayani bayan wasan farko, ake ta sukar sa na cewar me yasa bai kaza ba, me yasa bai kaza ba, saboda kowa ya san irin nagartar da mutumin ne yake ɗauke da shi, kowa ya san irin iyawar Bruno Fernandes. Kaga da ya cire ha'inci, ya sake jiki, ya buga ƙwallo kamar yana manyu, dan shi manyu ne ƙarfin sa ai. Sai riga sun kashe mar zuciya, in dai ba manyan ya ji a jikinsa ba, ba ya ƙoƙari. To tun da ya ji kamar yana manyu, nan ne ya sake jiki. Alhajin Allah, kalli ƙwallon na uku da ya ba wa ɗan wasa Cristiano Ronaldo ya zara ta. Babana, Ronaldo gwaska ne, ka manta, Ronaldo gwaska ne, na ga maka. Ƙwallon yana ganin Bruno ya ɗauki ball ɗin da ya juya, sai tunanin lissafin ta inda ya zo masa shine ta ina kafarsa ta fi ƙarfi, kafar dama, sai ya saka kansa a matakin yadda zai samu ƙwallon a kafar dama, shikenan ya gama nasa. Ya nuna Bruno ke samun a tsakiyarsu kawai, ɗan bala'i na yana fitar masa kawai suka ɗauko a zare, shikenan ɗan wasan ya zara ƙwallonsa ta wato biyu a cikin wannan kara, kuma ya tabbata cewar ya kafa tarihi a gasar cin kofin duniya. Cristiano Ronaldo a wannan gasa na cin kofin duniya, kamar yadda ka sani, ya zama ɗan ƙwallo na farko da ya murzali da gasar cin kofin duniya guda shida, ya kuma zara ƙwallo a wannan gasa na cin kofin duniya guda shida. Babu ɗan ƙwallon da yake da irin wannan tarihin a duniyar ƙwallon kafa. Ronaldo, alƙalmar ƙididdiga sun tabbatar da cewar shine ɗan ƙwallo guda ɗaya tak da yake da ƙwallaye 10 a gasar cin kofin Euro da kuma ƙwallo 10 a gasar cin kofin duniya duk shi kaɗai. A tarihin ƙasar Portugal ya zarce fitaccen ɗan wasan su Eusebio wajen zara ƙwallaye a raga a wannan gasa na cin kofin duniya.
Ya zama ɗan wasan da ya fi kowa zara ƙwallo a tarihin gasar cin kofin duniya a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal gabaki ɗaya. Kwarai ku da gaske, Ronaldo yanzu haka shi yake riƙe da tarihin ɗan wasan da ya zira ƙwallo a wato mafi ƙarancin shekaru da kuma ɗan wasan da ya zira ƙwallo da ya fi kowa yawan shekaru a tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal, inda ya zira wannan ƙwallo kamar da ka sani na farko a cikin wannan karan a shekaru 41 kamar yadda ka san shekarunsa a halin yanzu. Cristiano Ronaldo haka yi masa a wannan karawa da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Uzbekistan a gasar cin kofin duniya. Akalla yanzu ko ba komai za su nutsu. Nutsuwan zai shiga jikinsa, hankalinsa zai kwanta tukuna. Tunda yanzu sun riga sun sa kafa a matakin da a maki ɗaya ma zuwa biyu ya ishe su kawo da ke ba maganar maki biyu. Sai dai a yi zancen maki ɗaya kawai zuwa uku ya ishe su domin ganin cewa sun dangana zagaye na gaba a wannan gasa na cin kofin duniya, ko in ce sun samu tabbaci in yanzu sun dangana zagaye na gaba. Ko in dai kana da maki huɗu zai yi wuya gaskiya. Balle ma da irin waɗannan yawan ƙwallayen da suka zara zai yi wuya in ba za su tsallake ba ko da sun yi rashin nasara a wasansu na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Colombia. Ba wani sauran tsoro, lissafin nasu ya kankama a matakin da suke buƙata da kankama ko shakka babu. Ka kalli Joao Neves, kalli ɗan wasa Vitinha, kalli ɗan wasa wato Joao Felix da ya shigo cikin wannan tawaga. Na ga maka irin abin da muke ta bayanin cewa ya kamata su yi kenan gaba ɗaya. Ba wani abu ne na buga hankali ba, abin da suka saba yi ne. Kowa ya san nagartansu ne, shi yasa ake tsammanin za su yi wani abin kirki dama a gasar da cin kofin duniya ta hanyar haɗa damarmaki wa Cristiano Ronaldo. Ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal ɗin Ronaldo kuma kaftin ɗin ƙungiyar, bayan kammala wannan wasa kamar da na ga maka ya yi bayani dalla-dalla inda ya tabbatar da cewa ƙwarai da gaske ya dawo a halin yanzu. Ronaldo ya bayyana cewa karya tarihi abu ne mai daɗi, karya tarihi abu ne mai kyau a gare shi kamar yadda ya bayyana ce, amma babban damuwarsa shine ya tallafa wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Portugal ɗin da cimma burinta shine babban damuwarsa. Ronaldo ya bayyana cewa babban damuwarsa a halin yanzu shine su samu tikitin dangana zagaye na gaba, ya ce amma fa an sha wuya. Makon da ya gabata ya ce an jijjige saura kiris ya jingine takalman sa na murzali, amma ya makale ya riƙe kamar da ya saba, an ci gaba da tafiya saboda ya yi imanin cewar aiki tukuru abu ne mai matuƙar muhimmanci, kuma ya yi imani da wannan aiki tukuru fiye da ƙwallon ƙafa ma. Ronaldo ya ce da wahala, amma haka dai za a ci gaba da turawa. Tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Portugal an kammala wannan wasa suna cikin fara'a bayan wannan nasara da suka samu muhimmiya a gasar ta cin kofin duniya, wannan wasa da suka samu nasarar doke Uzbekistan. Uzbekistan ɗin nan taka haye ne wannan ga maka. Wallahi hanya ne kawai, hanya ne. Na ga maka sabon titi ne kawai, in kai ɗan Kaduna ne aka ce maka sabon titi, wallahi Uzbekistan kenan yana ga maka hankali kwance suka murƙushe wuyansu kawai aka wuce wajen cikin kwanciyar hankali. Sosai ma kuwa za mu jira mu gani yadda karawar ƙungiyar ta ƙasar Portugal zai kasance da wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Colombia a gasar cikin kofin duniya, wasan su na ƙarshe, wasan rukuni da za su murza a wato sanyin safiyar Lahadi mai zuwa. Kwarai kuwa sanyin safiyar Lahadi mai zuwa a wannan rana ne Portugal za ta kammala wasanninta na rukuni a gasar cin kofin duniya, sai a shiga zagaye na 16. Na ga hanyar su zuwa wasannin wato dab da na kusa da na ƙarshe quarter final a wannan gasa na da sauƙi. A wasan dab da na kusa da na ƙarshe quarter final ne za su tunkari ƙasar Argentina idan suka lashe wannan rukunin nasu. Kwarai kuwa shi da kansa Ronaldo yake tunkarar Lionel Messi a wasan dab da na kusa da na ƙarshe da aka tambaye shi, ya ce tabbas abu ne da zai kasance babba. Ni abin da ya faɗa kenan, ya ce tabbas abu ne da zai kasance mai kyau. Eh, ƙwarai da gaske za mu jira mu ga yadda zai kasance nan da 'yan kwanaki masu zuwa, tunda an kusa zuwa wannan mataki na maganar wasan dab da na kusa da na ƙarshe quarter final a gasar ta cin kofin duniya. Amma ya aka Renato Veiga musulmi ne tuntuni ba mu sani ba. To magana ya riga da ya ƙare, yanzu ka za mu jira mu gani. Kazalika sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila. Ƙasar Ingila sun tashi karawansu da wato ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ghana babu ƙwallo a raga, 0-0 aka kammala wannan wasa gaba ɗaya. Inda na tashi na ga menene sunansa Alhaji Mustapha daga ƙasar Ghana yana ya kira ni a waya, kira ni a waya. Na ga ranar ma kira ni har sau 11 ba. Ina can ina bacci, ni na ruwa na ma. Ni mai dame ni tsakani da Allah, ni ba zan kashe kaina fa wannan gasar cin kofin duniya. Wala ba maganar buga hankali, abin da zai yi shi ake. Yawwa, zan yi bacci na ne kawai, in na tashi duk wani aiki da za a yi sai a yi shi kawai, ba wani maganar ɓata lokaci. Na ga yana bayanin wai ƙasar Ghana menene ba ya mutu ba dawo don sun yi kunnen doki da Ingila, wai ai na rena ƙungiyoyin ƙasashen Afirka. To shikenan, a'a ai ba maganar na rena su wai dan abin da suke ba ne yanzu a gasar. In ka ji bayani na kenan ba. Rena sun da ne shine ta hanyar wasannin da suka buga a gasar, wai a ce ƙasar Masar da suka fi kowa lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka ba su taɓa nasara a gasar cin kofin duniya ba, sai haɓa da Allah. Yanzu wannan ba abin kunya ba ne fi sabilillahi, maganin gaskiya.
To ni shine abin da yasa nake ganin kawai mu duk ƙungiyoyin namu bi ta can ne. Akalla gwanda mu Super Eagles ta Najeriya, wallahi baka saka rena ba. Mun buga gasar cin kofin duniya, mun yi nasarori, mun taka tare da fitattun ƙungiyoyi, muna jin labari, muna kallon faifai da duk ƙungiyoyi irin su ƙasar Sifaniya, ana ga mana ƙasar Italiya, duk mun goga kafaɗa tare da su a shekarun baya. Wato mun sani ai, mun kai baka sani ba, mun sani ba Arsenal ba ne ba, ba Arsenal ba ne, Arsenal ne suke kame kamen su. Ka rabu da mu kawai, mu Super Eagles ta Najeriya. Sai yanzu dan gane sun yi abin kirki, wasu wanda ke ƙasar Ingila kunnen doki shine ke buga hankalinsa. To kun riƙe ƙasar Ingila kunnen doki, mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta ƙasar Ghana Carlos Queiroz ya cancanci dukkan yabon da ake bashi a halin yanzu. Carlos Queiroz ne yana ga sunansa. Ya cancanci dukkan yabon da ake bashi a halin yanzu. Me yasa na ce maka haka? Saboda da na bincika na ga a kwata-kwata ma kwanakin da aka bashi aiki kafin tunkarar gasar cin kofin duniya ba su fi kwanaki 17 ba. Amma a sunan da yake da shi a duniyar ƙwallo, dan ka san ya yi mataimakin mai horaswa a cikin sansanin Manchester United har sau biyu. Ya yi mataimakin mai horaswa a cikin sansanin ƙungiyar. A sunan da ake bashi a duniyar ƙwallon kafa, kiransa suke da mai horaswan ƙaramar ƙungiya wanda yake ba da wahala wa manyan ƙungiyoyi. Ya iya shirya tawagar 'yan wasa ta hanyar da za su tare gida domin ganin cewa sun gagara baka wani ƙofar da za ka yi wani abin kirki a cikin wani wasa. Kai tsaye abin da ya faru a cikin wannan karawa kenan. Ƙasar Ghana ko na minti guda ba su buɗe ƙofa a ƙasar Ingila sun samu wani abu ba sai ma a ƙarshen wannan karawa. Ƙwallon da Nico O'Reilly ya bugi turke da ya daki ƙwallon da kansa da kansa, ya ƙoƙarin dasa ta daga sai da ta fito wa Harry Kane ɗirka ta sama, shine kaɗai wani abu da ƙasar Ingila za ta ce ta yi ƙoƙarin yi a cikin wannan wasa na ga maka. Sauran ƙwallayen duka an hana su komai na gama. Daga zaran an zo bakin akwatin yadi na 18 sai wayan su ya ƙare, saboda an kulle ko ina da ko ina, ina ga maka. Ko ina ya mata kirif. Kuma abin da yake burge ni shine ko ba sa ba da ƙofar numfashi wa 'yan wasan ƙasar Ingila ko na minti guda. Dan sun sani 'yan ƙwallo ne masu haɗari. 'Yan ƙwallo ne masu haɗari, don haka dagewa suke. Kamar yadda 'yan shirmen Austria nan suka je suka dinga yi, a'a ba maganin ba da ƙofar shan iska. Kamar yadda 'yan shirmen Uzbekistan ɗin nan suka dinga yi ƙasar Portugal, a'a ba maganar ƙofar shan iska. Kamar yadda ƙasar Cote d'Ivoire suka je suka dinga yi wa ƙasar Jamus bayan hutun rabin lokaci, ko sun ƙyale su, sun buɗe musu ƙofa. To su kuma ƙasar Ghana suka ce ƙarya ne, ba wannan ƙofar ko na minti guda. To abin da yake make su kenan. Dama shi fitaccen ɗan ƙwallo abin da yake buƙata daga gare ka shine ka bashi wata ƴar takaitacciyar ƙofa da zai hukunta ka cikin kwanciyar hankali. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ghana ba su ba da wannan ƙofa ba ko na minti guda, sun mai da hankali, sun ɗauki bayanin da mai horaswa ya ba su, kuma sun yi aiki 100% da shi a cikin wannan wasa ƙwarai da gaske. Sun samu ƙarancin damar baki, har shi da kansa mai horaswa Thomas Tuchel da aka tashi a wasan ana ta masa tambayoyi, ya ce to ai irin waɗannan wasannin masu wahala dama suna faruwa. Abin da ya faɗa kenan, ya ce suna faruwa dama daga lokaci zuwa lokaci, suna faruwa daga lokaci zuwa lokaci. Nace a haka ne, a haka ne, amma ka san me? Shi ma Tuchel ɗin da laifinsa. Me yasa na ce maka haka? Saboda ɓangaren gefe da gefensa, in ka lura, Noni Madueke ne kaɗai ke ƙoƙarin yin wani abu ya ɗauki ƙwallo. Shine zai ɗauki ƙwallo ya tunkari 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ghana. Shi wannan Anthony Gordon ɗin ban san menene ke damunsa ba. Ban sani ba ko ya zo buga ƙwallo ne ko kuma ya zo hutu ne kawai. Yana jiran sai ya koma Barcelona ne zai yi ƙwallon da ya kamata ya a gasar cin kofin duniya, Allah kaɗai ya san ba. Billahi dan baya komai ina ga maka. Babu abin da yake kuma irin waɗannan wasannin. Kana buƙatar 'yan wasan ka na gefe ne su yi ƙoƙarin shiryo maka wani abu na musamman. Kaga Bukayo Saka da ya shigo ai. Kaga irin gudumawar da ya bayar, kaga irin rawar da ya taka cikin ƙanƙanin lokaci, ka gani. To irin abin da ake so kenan. Duk Anthony Gordon sai a hankali. Kuma da aka cire Gordon ɗin aka maida Noni Madueke ɗaya ɓangaren ta ɓangaren hannun hagu, kaga da ya zo cikin ƙanƙanin lokaci ya tabbatar da cewa ana iya ba da matsala wannan ɓangaren. Ya ɗauki ƙwallo shiga cikin su ya fita, ɗan wasan da ke bin gurbin lamba bin ma ya gagara dakatar da shi. To shine bayanin kawai cikin kwanciyar hankali. To Gordon shi ma ya yi shirmansa, kuma yanzu har an fara sanya alamar tambaya kan gurbinsa a cikin wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila ƙwarai da gaske, don ana maganar ya kamata a cire shi a ba da dama wa Marcus Rashford na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ya samu damar murzali da shi ma a cikin sassanin wannan ƙungiya ƙwarai da gaske. Ƙasar Ghana sun cancanci mu tunda sun taka wasa da 'yan wasan su mutum huɗu a baya, biyar a tsakiyar fili da kuma ɗaya a gaban su. Daga har da su Antoine Semenyo ake ta ƙoƙarin tare gida na ga inda kasan yaki. Wallahi sun daddage suka ce ƙarya ne, ƙarya ne. Haka dai aka tashi. Kuma kaga da aka ba da kyautar gwarzon ɗan wasa na wannan karawa wa Jude Bellingham, ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila, da ya tashi a ganawansa da ya da manema labarai, ya ce shi fa a nasa ganin Shi fa a nasa ganin bai cancanci wannan kyauta ba. Abin da ya faɗa kenan wallahi, ce bai cancanci wannan kyauta ba. Shi a nasa ganin ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙasar Ghana ne ya kamata a ce an ba su kyautan wannan gwarzon ɗan wasa. To ka faɗi gaskiya mutum na, wallahi ko ni ban ga abin da kai da ka cancanci gwarzon ɗan wasa ba, maganar gaskiya. Wallahi ban gani ba, amma tun da kai da kanka ka faɗa ka ai gardama ta ƙare. An baka kuma ka ce kai kanka ka sani baka cancanta ba, ɗaya daga cikin 'yan wasan ƙasar Ghana su ne suka cancanta. Ka san wani lokaci bayani shine ko abin da mutane da suke gagara ganewa wani lokaci, duk da hidima ne na jefa ƙuri'a. Gwarzon ɗan wasa na wasa da ake taka hidima ne na jefa ƙuri'a, amma da mutane da yawa suna da irin tunanin da muke da shi, da duk za a samu sauƙi wajen irin waɗannan abubuwa. Saboda a mataki na farko abin da za ka yi tunani shine in ka kalli tawagar 'yan wasan ƙasar Ingila, fitattun 'yan ƙwallo ne wanda a kodayaushe suna iya taka rawa kuma suna da tabbacin tikitin gasar cin kofin duniya a kodayaushe. Ƙasar Ghana ko komai na iya faruwa, suna iya rasa tikitin gobe, suna iya rasa gurbin su jibi, ana iya koransu a gasar cin kofin duniya a kodayaushe saboda ba za su iya kamanta kansu da nagartan da Ingila take da shi ba. To shi yasa tun da har sun zo nan wurin sun taka rawa, ka dage ka danna zuciyarka ka duba ɗaya daga cikin 'yan ƙwallon su da yafi kowa taka rawa musamman a ɓangaren tsare gidan nan, ka zaɓe shi a matsayin gwarzon ɗan wasan ka. Ba zai taɓa manta da wannan abu ba. Bellingham ko wasan su da ya gabata ma kamar shi ya lashe ai ko ke ne. To wani wasa zai ƙara ci. Sun riga sun saba su. Tawagar su tana cike da nagarta da ba. Tana cike da nagarta ina gaya maka. To shine amfanin abu, shi ɗan Ghana idan ya lashe yanzu in ya koma gida har bayani za a ce ai a karawarsu da ƙasar Ingila da take da fitattun 'yan wasa a duniyar ƙwallo, shi ya taka rawa har aka kai ga matakin da ya lashe kyautar gwarzon ɗan wasa na wannan kara. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Ingila wasan ta na ƙarshe ita ma na rukuni wanda zai zo nan ba da jima ba a wato gasar ta cin kofin duniya. Kai a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Brazil za su karkare murza wasanninsu a gasar cin kofin duniya a wannan rana ta Laraba da misalin ƙarfe 11 na dare agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi, karawansu da ƙasar Scotland. Za su dangana birnin Miami ta ƙasar Amurka domin tunkarar ƙungiyar ta ƙasar Scotland a filin wasa na Hard Rock kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kaga Scotland dai sun doke Haiti wasansu na farko, amma sun sha kashi wasansu na biyu da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Morocco, duk da ana yaba mintuna 45 na biyu da suka taka a cikin wannan wasan. Ana ta yaba musu. A sun yi ƙoƙari kaza da kaza, wa mutuwa da sun kyauta, sun yi ƙoƙari, amma fa duk da haka ba su kai harin zira ƙwallo ko ɗaya ba a cikin mintuna 45 na biyu da ake zuga su. Wallahi na ga ko harin zira ƙwallo ne ba su kai ba. Nake to Allah ya sauke. Eh, amma dai tabbas ƙasar Brazil da ita karan kanta ƙasar ta Scotland duka sun bar fatan su na danganawa zagaye na gaba a mataki mai kyau. Eh, tun da dai ita ƙasar Scotland ta sani in ta samu nasara za ta karkare a cikin jerin ƙungiyoyi na farko a cikin wannan rukuni. In ta yi kunnen doki kuma tana cikin jerin ƙungiyoyi na uku. In ta yi rashin nasara ma tana iya danganawa zagaye na 32 a wannan gasa na cin kofin duniya. Ya ta'allaka amma ga sakamakon da ya fito a sauran wasanni. Kaga wannan ana iya cewar ka ba da makomarka a hannun wani kenan ba. Ba na son irin wannan abun. Tana cikin rikici. Ƙasar Brazil nasarar ta na farko da ta samu akan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Haiti wasan su da ya gabata su ma shine abin da ya tabbatar da cewa suna mataki mai kyau a halin yanzu. Tun da gashi mai horaswa Carlo Ancelotti na ƙasar Brazil ɗin shi da kansa ya ba rawar da suka taka, ya ce sun taka cikakkiyar rawa ne a cikin wannan wasa kuma sun samu sakamako. Bayanai sun tabbatar a cikin sansanin ƙungiyar ta wato ƙasar Brazil ƙungiya ce wanda yanzu haka idan ta ƙare a saman wannan rukuni za ta sanya kanta a mataki mai kyau, amma fa sai idan ya zama na cewar sun zo daidai da irin sakamakon da ƙasar Morocco ta samu ko kuma sun yi abin da ya fi na ƙasar Morocco, tunda dukansu maki huɗu suke da shi a wannan rukuni ƙwarai da gaske. Babu mai furfura, Carlo Ancelotti ya tabbatar da cewar Neymar ya shirya tunkarar wannan wasa yanzu haka da za su murza a gasar ta cin kofin duniya a wannan rana ta Laraba. Ya dawo a shirye yake kuma ya dafa fagen daga a cikin wannan kara. Ka san akwai wani musu da muka yi da wani oganmu a rediyo. Yana bayani dangane da Neymar nan, yana cewa kuskure ne ɗaukar sama da aka yi gaba ɗaya, yanzu an gane haka. Ya ce masa a'a, idan Neymar zai iya taka rawar gani na mintuna 20 a wasanni biyu a wannan gasa, daga wasannin zagaye na 32 zuwa wasan zagaye na 16, zagaye na dab da na kusa da na ƙarshe, quarter final zuwa semi final zuwa final, a cikin waɗannan wasannin ya buga mintuna 20 guda biyu da zai yanke hukuncin wasanni wa ƙasar Brazil. Ya ce masa suna iya zuwa wasan kusa da na ƙarshe a gasar cin kofin duniya. Daga nan sai ɗan yi shiru tukuna kafin ya bani amsa. Shine bayanin ai maganar nagarta ne ma iya ƙwallo. Duk alamar tambayar da zaka sanya a kansa sai dai ka sanya, amma in ka tuna iya ƙwallonsa Za ka nutsu. Ni ban ga laifin ba mai hora da ya ɗauke shi ba, kuma ba wai don maganar taka wasa ba ne kamar da nake gaya maka kullum ba. Kowane mai horaswa ƙoƙarinsa shine ya gina ƙungiyar da za ta iya zama a wuri guda tare har na tsawon kwanakin da za a shafe ana murza gasar cin kofin duniya ba tare da an samu rikici ko hatsaniya ko na ba. Kar ku zama Madrid. Je kuna naushe naushe, a'a, kar ku zama Madrid. To dole sai ya kula da shin wa da wa zai kira. Shin wani idan ya zo akwai matsala? A'a, shin wani idan ya zo, sai an yi wannan lissafin duka kafin a ɗauko 'yan ƙwallon gaba ɗaya kawo su guri guda. Shi ma Rafinha na ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Brazil ɗin ya tabbatar da cewar tabbas yana kan matakin murmurewa a halin yanzu, kuma zai zauna a cikin sansanin ƙasar ta Brazil domin ya ci gaba da goyon bayan ƙungiyar ta ƙasar. Yace yana matuƙar son ƙungiyar ƙasarsa, kuma zai iya ƙoƙarinsa na ganin ya dawo nan ba da jima ba domin ya tallafa musu a wasannin da suka rage a wato gasar ta cin kofin duniya. Kai ku dangana kasuwar 'yan wasa na ki maka akwai bayanai sansanin Chelsea, Arsenal, Barcelona, Real Madrid, Liverpool da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United duka a cikin wannan faifan bidiyo insha Allah. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea muna jira su yi wani ƙoƙari su cefar wani ɗan wasan baya ƙwararre wanda zai zo ɗauki tawagar nasu daga matakin da suke kai su mataki na gaba. Chelsea sun je suna siyo wani yaro daga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, wai Palestra. Nake to mun ga Palestra Man ma shi ma dai haka dai ya zo ya tafi, ba wani bayani da za ka yi cewar ƙarshe. Sosai ma kuwa wasu sun kulle yarjejeniyar kusan fan miliyan 50 da wani abu ma, don wasu sun ce 43 ko sun ce fan miliyan 52. To ana iya cewar tsakanin fan miliyan 43 zuwa fan miliyan 52 shine kuɗin da Chelsea za su biya domin mallakar ɗan wasa wato Nico Palestri na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Wallahi na yi tunanin za su dage su ci fano Lacroix na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City. Billahi lazi abin da na yi tunani kenan. Amma ka ji wai sun zo sun mai da hankali yanzu har sun kulle yarjejeniya da Atalanta, kuma fa Inter Milan su suke son wannan Palestra. Su suke son wannan Palestra. Su suke rayuwar sunansa kamar sunan mace ma, wai Palestra. Sunansa wai Palestra, wai suka je su ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter ne suke ƙoƙarin ɗaukar sa. Chelsea kawai suka kutsa kai suka shiga, aka yi ta buga-buga, aka yi ta fafutuka, sai da suka tabbatar da cewa sun ɗauke shi cikin ƙanƙanin lokaci. Abin da suka yi kenan. Nace gaskiya kuna cikin rikici. A'a, kuna cikin rikici mana. To bayan Palestran yanzu da suka kulle yarjejeniya a kansa, bayanan sun ce ƙungiyar ta Chelsea hankalinsu ya karkata kan ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Como, shi ma Jacobo Ramon, tsohon ɗan wasan Real Madrid. An ce akwai jadawalin ɗan wasan baya daga mutum huɗu zuwa biyar a hannun ƙungiyar ta Chelsea yanzu haka wanda suke nazari a kai. Suna ƙoƙarin yanke hukuncin wa da wane ne za su kawo domin su tallafa wannan tawaga da kai ga mataki na gaba. Na ce ai kun yanke hukunci, ai kun siyo Palestra, to kun siyo Palestra. Billahi da na ga maka kaga wannan lakwaɗin da naga ana ta maganar sa, nace to akalla dai yanzu Chelsea za su sayi wani mai ɗan hankali wanda zai zo ya fi su Chalobah nan, akalla shi a natse yake, baya kurakuran da su irin su Chalobah suke yi, baya kurakuran da su Wesley Fofana suke. Amma kaji sun yi suna maganar wai za su sai Palestra na shekaransa 21 ne ba. Chelsea za su koyi darasi ne. Madrid ma sun watsar da maganar sayan 'yan ƙwallo kullum kullum ɗin nan yanzu. Yara kai, Madrid ma sun watsar da maganar sayan yaran nan yanzu, sun koma sayan. Mourinho zai ci maka shi ƙwararre in baka da ƙwarewa ma bai so. Abin da yake faɗa kenan, in baka da ƙwarewa ma baya so, kawai kai zaman ka inda kake. Dan shi yasa su Madrid yanzu suke maganar ba za ma su sayi Ayyoub Bouaddi ba. Hankalin ya karkata kan Enzo Fernandez ne kawai. To lissafin kenan, kana buƙatar wani mataki na ƙwarewa a tawagarka a kodayaushe. Kana buƙatar wannan a kodayaushe a cikin tawagarka. To shi yasa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea nake jin mamaki da sun koma kansu Palestra a daidai lokacin da suke buƙatar ƙwararru gogaggun 'yan wasa wanda za su zo su ɗauki tawagar daga matakin da suke su kai su ga mataki na gaba. Kazalika a sansanin Chelsea har yanzu, rahotanni sun tabbatar da cewar Manchester City yana da sha'awar ɗaukan ɗan wasa Malo Gusto na ƙungiyar ta Chelsea. An ce akwai mu'amala mai kyau tsakanin Malo Gusto da mai horaswa Enzo Maresca. Yasa City take ganin kawai za ta zo ta ɗauki Malo Gusto shikenan a wuce wajen. Tace za su sayar, ka je kawai. Ku je za su sayar a kuke Chelsea ne Allah. Ka ce kawai kana ɗan buga ƙofa ka ce ya ne? In suka ce ya, ka ce ya Gusto. Za su ce to zo ka ɗauka, farashin sa kaza ne, ka biya kawai. Chelsea ne ai, haba ma Chelsea kai kana wasa. Ai Chelsea kasuwa ne ake cewa shopping mall ne su. Kana iya zuwa ka ɗauki duk abin da kake so, ka je ka biya farashi, ba mai ma buga maka fa. Ka sai abin ka kawai ka ƙara wuta ka tafi ka ba su waje cikin kwanciyar hankali. Kuma irin su Gusto nan su ne ɗan ƙwallon da ya kamata kana ajiye a halin yanzu, irin su Noni Madueke da Kasayar su Kai Havertz, kana kallon su duka ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ne. Lewis Hall ɗan Chelsea ne shi ma, Kevin De Bruyne, kowa ma fa ɗan Chelsea ne, Romelu Lukaku.
Dan Chelsea ne. Dan Chelsea ne na ga Chelsea ruɗu kenan. Renato Veiga da ka gani a tawagar ƙasar Portugal ma ɗan Chelsea. Duk sun yi Chelsea na ga maka ruɗin Chelsea kawai damuwarsu su sayar. Daga zaran an kwankwasa kawai su ce na sayarwa ne ka saya shikenan. Damuwarsu kenan. Idan Allah ya sauke. Idan Allah ya sauke musu kawai shine abin da za mu ce a halin yanzu. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta riƙe wuta kan lamarin ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City, wato Jeremy Monga. Suna ta ƙoƙari na ganin yadda za a yi su kammala duk wani bayani na mallakar Jeremy Monga kamar yadda bayanai suka tabbatar. Suna ta aiki tuƙuru, ana ta shige da fice, ana ta buga takardu, ana rantaba hannu a kansu duka dai domin ya tabbata cewar Monga ya zama mallakin Arsenal kamar yadda bayanai suka tabbatar. Ka san dama magana ake yi na cewar idan har ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin da Leicester City ba su samu haɗin kai ba, ƙarshe ma sai an je kotu saboda ƙaramin yaro ne da sauransu, duk da irin waɗannan ababen ana ta bayani akai. Yanzu ɓangarorin guda biyu sun samu fahimtar juna wanda har an kai ga matakin da dukkansu so suke zama da cewar an yi yarjejeniya a tsakaninsu, duk wanda za a ba kuɗinsa a bashi, duk wanda za a yi wani abu da shi a yi cikin kwanciyar hankali ba sai an je ga kotu ba. Kowa ya karɓi rabonsa, Arsenal ta ɗauki ɗan wasan ta shikenan su ba da wuce. Abin da Leicester City ta yanke hukunci akai kenan. Nace kaga maganar gaskiya. Ba wani in ka je rikici ma asaran kuɗi zaka yi. A to asaran kuɗi ne da asaran lokaci da maganar duk dai ababen da ba a so su ne za su faru. To wanda ya zama da cewar hankalinka ya karkata kawai kan yadda za a yi abubuwa cikin kwanciyar hankali ko a wuce wajen shine rufin asirinka. Kawai shikenan. Ba ka da wani damuwa ma da ya wuce wannan. Ka bar ka samu ɗan ƙwallon da kake so ka ba su kuɗin da suke buƙata, ka ɗauki ɗan ƙwallon ka ba da wuri. To Arsenal tana nan tana wannan aiki tukuru domin mallakar yaro mai shekara 16 na Leicester City, Jeremy Monga kamar yadda ka sani. Kazalika a cikin sassanin Arsenal ɗin, bayanai sun tabbatar da cewar ta tattauna a cikin gida kan Alex Scott da shi da Sandro Tonali. Amma ya zuwa yanzu ba wani abu da yake motsi, ana makale ne kawai a wuri ɗaya. Sun dai wannan tattaunawa cikin gidan amma ba su da wani aniya ma na ganin sun yunkura domin ganin cewar sun cefano ɗaya daga cikin waɗannan 'yan wasan a halin yanzu. Sandro Tonali ko Alex Scott kawai dai sun yi shiru ne bayan tattaunawa da suka yi a cikin gida. Na ce to Arsenal tana iya irin wannan saboda ba maganar buga hankali a cikin lamarinta, akwai 'yan ƙwallon, akwai tawagar, so ake kawai a bunƙasa tawagar ƙungiyar a daidai wannan lokaci ta hanyar ƙara mata nagarta, tunda za su ci gaba da yaƙin neman lashe kofuna ne kakan wasa mai zuwa. In ba haka ba ina ruwansu, in ba haka ba ina ruwansu. To shi ne bayanin. Amma dai kamar yadda muka kawo maka bayani ka sani Tonali shi babban damuwarsa ma ya zama mallakin Arsenal ne a halin yanzu. Amma kuma Arsenal ɗin hankalinta baya wannan wurin ko na minti guda a matakin da Arsenal take da halin yanzu a duniya. Na gaya ma gaskiya. A matakin da suke kenan ba ma ruwansu. Yawwa, in kana so ka je, in ba ka so kar ka je. Su in suka ga dama ma kana son su ba za su ɗauki ka ba kamar ɗan wasa. Wannan Sandro Tonali na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United shi yake son Arsenal, amma suna sun gwada kawai ko oho. Duk abin da kai kawai daidai ne, ba ma abin da ya mai, sai dai idan suna son ka ne za su je su saya shi kenan cikin kwanciyar hankali. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa, bayanai sun tabbatar da cewar a lokacin da Morgan Rogers ya sabunta kwantiragi a watan Nuwambar 2025, tun a lokacin Aston Villa sun riga sun gaya masa in ka ga mun sayar da kai an biya kuɗin da muke buƙata ne. Sun gaya masa kuma ya yarda. Ba maganar wani dogon zance suka furta masa yake to shikenan. Ba wani dogon zance aka wuce wajen. Yake to kaga duk wanda zai zo fa yanzu ko da Morgan Rogers yana so zai muku irin ta Elliot Anderson ne. Zai ce ku je in kuka kulle yarjejeniya da uwar ƙungiyar to sai in tafi. Amma in ba ku yi yarjejeniya ban isa tafiya ba, saboda sun ce ba za su ce bana da ni ba sai a farashin da ya dace da abin da suke so. Kaga ko akwai rikici kenan. Akwai rikici. Dan haka wannan magana da ake nan Nasif Sawiris din ya ce sai mai fam miliyan 100 mamallakin Aston Villa kenan. To kawai ka shiryo fam miliyan 100 ka shikenan. In kana da 100 kaga za a zauna da kai a yi magana. Aka ce wa yaro da kuɗi abokin manya shine kawai lissafin. In ka zo da kuɗi ka zo da su a buhu. Kuɗinka a buhu ba wani dogon zance, za ka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma ba su kuɗaɗen su baka kayan da kake buƙata. Shine ɗan wasa Morgan Rogers kamar yadda ka sani a halin yanzu. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa Arsenal a wannan kasuwa yunkurin ta na mallakar ɗan wasa Morgan Rogers a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa. Duk da rahotanni na ci gaba da nanata bayanin cewar Arsenal ɗin idan har ƙofa ta buɗe kan maganar mallakar Julian Alvarez a wannan kasuwa za su yunkura domin ganin cewar sun mallake shi. Sai ka ji ƴan waye ko? Ka ji ƴan waye ko?
Kaji 'yan waye ko? Mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona a halin yanzu, inda mun taɓo lamarin Julian Alvarez a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. Ka san akwai wani bayani da na gani, abin ya bani mamaki. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atletico Madrid ta taya 'yan wasan ta murna waɗanda suka murzali da a karawar ƙasar Argentina da wasan da suka murza da Austria nan, sun taya su murna, amma ba a saka sunan Alvarez a ciki ba. Dama Thiago Almada ne kawai, ina ga shi kenan. Shi ne kawai suka taya shi murna. Rodrigo de Paul ya koma Inter Miami. To suka taya shi murna, amma ba su rubuta sunan Julian Alvarez a cikin wannan lissafi ba gaba ɗaya. Yake dai yanzu kan kanku ake ji, hayaniyar banza kai kuke. Billahi lazi hayaniyar banza kuke. To yanzu an kai matakin da shugaban Atletico Madrid Gil Marin ya fito ya yi bayani dangane da lamarin Alvarez ɗin nan gaba ɗaya. Na ce to ai kaji kun tara musu ruwa a zuciyarsu ne kawai shi yasa. Ya bayyana cewar a halin yanzu tabbas Julian Alvarez ya tattauna da su dangane da makomansa. Eh, amma kuma sun riga sun furta masa cewar ba sa son sayar da shi a daidai wannan gabar, kuma suna alfahari da shi a matsayin ɗan wasan ƙungiyar ta Atletico Madrid. Shugaban ya bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona tana nuna rashin ɗa'a ne tare da cin mutuncin Atletico Madrid a halin yanzu. Yake suna so ne su yi ƙarya wa duniya kawai cewa suna so su mallaki wani abin da ba su da damar da za su iya mallakansa a halin yanzu. Kawai ya ce suna so ne su dasa imani a cikin zukatan mutane cewa suna iya mallakar wani abu da ba su da wani tabbaci na cewa za su iya mallakar sa gabaki ɗaya. Yace ba karo na farko ba kenan. An yi haka shekarar da ta gabata tsakanin Barcelona da ɗan wasa Nico Williams. Yake zance ne kawai duka na banza. Gil Marin ya tabbatar da cewa abin da aka ɗora musu akan kafaɗinsu shine su kare darajar Atletico Madrid. Yace don haka za su rubuta takardar ƙorafi a hukumance hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA domin ganin cewar sun gaya musu cewar Barcelona ta yi yarjejeniya da ɗan wasan da yake da kwantiragi a halin yanzu a ƙarƙashin wuyansa ba tare da izinin ƙungiyarsa ba. A zancen banza, zancen wofi. Ku lokacin da kuke naku ya ce wani abu tsakani da Allah dai. Ka san matsalar shi ne ko wannan hidiman kasuwan duk abu ne mai sauƙi. Abu ne mai sauƙi, ba sai ka wannan hayaniyar ba gaba ɗaya kana iya isar da saƙonka. Magana ce ta a zauna akan teburi a yi magana. Yaron nan ya riga ce na so to ka ce ba za ka sayar da shi ba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, to sai yaya za ka yi? Kuma a cikin jerin ƙungiyoyin da suke zawarcin sa, PSG sun ja baya tun tuntuni, tun lokacin da yaron ya ce musu ba zai ji ba, tun lokacin da Alvarez ya furta musu cewar ba zai ji ba, shi damuwarsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ne. Haka zalika Arsenal, tun a lokacin Arsenal suka ja baya dan suna zuwa ya ce musu mafarkinsa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Kuma a bayanin da ya ma bayanai sun tabbatar da cewa wannan mafarkin da yake nufi shine yana nufin Barcelona yake son zuwa kawai a halin yanzu. Shikenan, ba ma wani magana da ya wuce wannan. Dan haka su Atletico abu ne duk mai sauƙi. Kana maganan ba za ka ƙara ƙarfi wa abokin karawanka ba, kana maganan gasa guda ɗaya kuke buga ba za ka ƙara masa ƙarfi ba, duk na fahimci wannan bayanin. Amma menene abin da Alvarez yake so? A ban kwanan nan cikin kwanciyar hankali da rufin asiri. Yanzu duk ranar da Alvarez yake murzali da a filin wasa na Wanda Metropolitano sai an yi ta masa iface iface, saboda duk ya wannan bayanin domin ya tilasta Atletico Madrid ya sayar da shi a halin yanzu. Kuma su ma haka suke a kasuwan nan ba ni shine abin da yake damuna. Kaga sai Joe Aguero, tsohon ɗan wasan Barcelona, ya bayyana cewa shi bai ma ga wani matsala a cikin ba'asin da Alvarez ya baya dangane da makomarsa ba halin yanzu. Yace saboda me? Saboda shi ya sani babu wata riba a cikin wannan lissafi ga ɗan wasan idan ba fitowa ya wannan bayanin ba. Yace saboda idan ba haka ba za a sayar da shi ba. Kuma a ƙarshe idan ba a sayar da shi ba shine burinsa ba zai cika ba, kuma shine ya samu matsala. Sergio Aguero ya tabbatar da cewar bai isa ya ce Barcelona tana da aniyar biyan euro miliyan 120 zuwa 200 ko da 30 ba a halin yanzu. Yace amma ana iya ƙulla yarjejeniya wanda za a iya biyan wannan kuɗi a hankali a hankali cikin shekaru 5 zuwa 6 a wuce wajen kawai. Abin da ya faɗa kenan ce kuma dama haka kasuwar take, haka kasuwar take, haka kasuwar take. Kasuwa ne wanda yanzu babu wani wanda ya taɓa ɗaukan kuɗi maƙudai zaka ji kai tsaye a ce ya biya. A'a, a lissafa ake yin ta saboda ka sama kanka sauƙi. A lissafi ne ake yin ta gaba ɗaya. Uwar kuɗin zaka ji to an ce an sayi ka wataƙila a ce miliyan 50, sai a ce to ainihin uwar kuɗin da za a bayar yanzu za a ba da kamar miliyan 10 ko miliyan 20. Za a kasafta sauran a cikin shekaru 5 ɗin da ya rage maka a biya. Bature zai ci maka amortization. Abin da suke kenan. Abin da suke kenan yawanci cikin kwanciyar hankali sai ka ga a lokacin da kake buga wasa ana samun 'yan kuɗaɗe a hankali a hankali ana biyan su.
Har a zo a kammala biya cikin kwanciyar hankali, shikenan ya tabbata cewa an sallami ƙungiyar da sayar da kai ƙwarai da gaske. Kuma dama ba wanda ya sayar da kai din ba ne, kowa ma haka yake. In kowa ma haka yake. A cikin sansanin Barcelona an bayyana cewar mahukunta a cikin sansanin wannan ƙungiya tare da 'yan wasan sun ji daɗi sosai da Alvarez ya fito waɗannan kalaman gaba ɗaya. Nake ba maganan jin daɗi ba ne. Yanzu lokaci ne da ya kamata ku fito kuma ku ba da naku ba'asin ta hanyar ƙoƙari na ganin kun cika wannan ɗan wasa burinsa a halin yanzu. Sosai ma kuwa Atletico Madrid an bayyana cewar a shirye suke su ajiye Alvarez a kan benci ko da na kakan wasa guda ɗaya ne kaf. Kada ya buga wasa ko sau ɗaya, ya zauna kawai a benci na shekara guda kaf. In an kammala sai san yadda za su yi shi. Nake kaji asara. Kun cuci kanku, kun cuce shi, asarar banza, asarar wofi. Wallahi na ga maka. Duk ɗan ƙwallon da ya zo na so sayar da shi, ko ka sayar da shi kawai ya je shikenan, ba shi kadai ba shine ƙarshen ƙwallo ba. To amma kuna ta wani buga hankali, Alvarez kaza, Alvarez kaza. Yanzu Alvarez ɗin ba sai je Arsenal ɗin ko PSG ya dawo Barcelona ba. Aikin banza, wannan shi yafi komai sauƙi. Nawa akai sai da Barcelona ta wani hanya shikenan a wuce wajen. PSG dai suna iya yin taurin kai, amma haba malam, kana wani zancen ka ne, kana wani zancen ka ne. Kai mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid a halin yanzu, mu ji takaitattun bayanan da muke da su kafin mu karkare ta sansanin Liverpool da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Ka san akwai wani ƙara da Madrid suka shigar, ina ga kakan wasan da ya wuce ne, a farkon kakan wasan suka shigar da wannan bayani aka je kotu na maganar dakatar da su da ake yi na halartar wasu zama a gasar cin kofin La Liga, na maganar wasu bayanai da suka zo na maganar wato ɗakin canja kaya da kamarori suke shiga suna ɗauko magoya baya wannan ɗaki, mutane suna ganin yadda ake tafiyar da abubuwa a cikin ɗakin canja kaya. Idan ka lura ba yi wa Madrid ai, ba yi wa Madrid, to su sun ƙi yarda da wannan yarjejeniyar ne. Abin da yasa suka kai kotu kenan. To a ƙoƙarin Javier Tebas na ganin ya hukunta su kan wannan kotun da ya shigar shine ya dakatar da Madrid daga zuwa duk wani ganawa na mahukunta a gasar cin kofin La Liga. Yanzu an je kotu an yi rikici an gama, Madrid sun yi nasara. Sun sha gaban shugaba wato Javier Tebas, an ce Tebas bai shi da gaskiya. Real Madrid ce ƙungiyar da take da gaskiya a cikin wannan lissafi gaba ɗaya. Nake to matsalar La Liga ke rikici ne kawai a La Liga. La Liga yau Tebas ya zagi wannan, gobe Florentino Perez ya zagi wancan, jibi Laporta ya zagi wani, haka dai ake, haka dai ake, haka ake ta lallaɓa kawai ana tafiya na ga maka ruɗu. Wallahi ruɗu ne kawai gaba ɗaya gasar cin kofin La Liga dai Allah ya sauke. A wannan Tebas ɗin ku kore shi, da ku samo shugaba wanda zai tallata gasar, zai gyara gasar, za a sake muku akalar kuɗaɗe ku kashe su kawai ku ke fare domin ganin cewa kun bar gasar tawaga. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid a halin yanzu rahotanni sun bayyana cewa ƙungiya ce wacce ta shirya tsaf a ranar Alhamis mai zuwa ta biya kuɗaɗen fansa da suke cikin kwantiragin ɗan wasa Nico Paz, wanda bai fi euro miliyan 10 ba. Idan suka biya wannan kuɗin sai su ƙoƙarin sayar da shi, suna ganin cewa darajar ɗan wasan a halin yanzu ta kai euro miliyan 60. Allah ya biya. Wa zai baka euro miliyan 60 a nan wurin? To tsakani da Allah wa zai baka euro miliyan 60 a cikin kwanciyar hankali haka? Su kansu koman an ce suna so su ɗauki ɗan wasan amma kuɗin ya musu yawa. Euro miliyan 60 ya musu yawa, ba za su iya biyan wannan kuɗi ba domin ganin cewa sun mallaki Nico Paz a halin yanzu ba. Yace to dama nawa kuke gaba ɗaya banda kuɗi kuma? A to shi ne in banda kiya za ku zo ku ce za ku yi yaƙi da Madrid akan ɗan ƙwallon su, ku ƙyale musu kayan su. Je ku nemi daidai ku ƴan aro in ku ɗauka kawai shikenan, ko ku nemi a ƙara ba ku aransa a wuce wajen kawai. Ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ɗin yanzu bayanai sun tabbatar da cewar ta zaɓi ɗan wasa Enzo Fernandez a cikin jadawalin 'yan ƙwallo da take da su a halin yanzu wajen ganin cewa ta bunƙasa tsakiyar filinta. Sai makwa yanzu shi an bayyana cewar a shirye yake ma da turin duk da zai yi ya kammala duk abin da zai kammala, yi ƙoƙari na ganin ya dangana sansanin Real Madrid nan ba da jima ba. Abin da yake so kenan shi ɗan wasan, abin da yake so kenan ina ga maka. To ka sani dama a cikin lissafin 'yan wasan tsakiyar filin ba wai Fernandes ba ne shi kaɗai. A'a, akwai 'yan ƙwallo mun ji bayanai irin su Ayyoub Bouaddi, mun ji bayanai a kansa a cikin sassanin wannan ƙungiya, mun ji bayanai kan Matheus Fernandes na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United tare da Enzo Fernandez. Ko da ke Fernandes ɗin bai ji manyan ba, Fernandes Bruno ne nasu, Matheus ɗin yana wasa. To kamar yadda bayanan suka tabbatar, lissafin Jose Mourinho shine shi 'yan ƙwallon da yake so a halin yanzu ƙwararru yake buƙata, masu alamar nasara da kuma sun samu nasarori. Ƙwarewar da yake so shine ta hanyar samun nasarori a duniyar ƙwallon ƙafa. Ayyoub Bouaddi a cewar bayanai da ya fito daga cikin sansanin Real Madrid ɗin Jose Mourinho na ganin ba shi da irin wannan nagartan a cikin kansa tukuna, ba shi da wannan ƙwarewan tukuna, ba shi da irin wannan bayanin da zai iya bayarwa a lokacin da ake buƙatar ya ba da shi a cikin filin wasa. Yace kana da gaskiya Jose, kana da gaskiya Jose, nasara ka zo samu, don haka dole ka samo ƙwararru wanda suka ƙware wajen samun nasara. Maganar gaskiya, kana buƙatar ƙwararre wanda zai nuna ƙwarewarsa ya kawo maka nasara. Yasa kuka sayi Konate. Konate sun yi ba ina ga ma Konate sun yi ma Denzel Dumfries, ɗan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ɗin karan kansa, da kuma wa Bernardo Silva na Manchester City wanda ya lashe gasar ajin Premier bila adadin. Ina ga duk wannan shida ko bakwai ne da Pep ya duka tare da shi duka an lashe gasar zakaru da shi, FA sun fa irga, Carabao sun fa irga, duk shi kaɗai a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. To kaga wannan ƙwararre ne. Konate ma ya murza wasanni wa Liverpool, ya lashe Premier, ya lashe gasar cin kofin zakaru duka a cikin sansanin wannan ƙungiya. Ibrahima Konate duk da shi akai. Kazalika Dumfries shi ma ya iya ƙoƙarin sa ya tallafa mai horaswa wato Inzaghi da ya zo ya lashe musu kofuna daban-daban a wannan gasa na cin kofin Liga ɗin. Ya yi ƙoƙarin sa shi ma ba na yau ba ne, dan haka sun san me suke siya, yasa dole sun yi ko ba za su dawo ba. Yasa ni na ga magana ce magana ba Pass ba zai dawo ba. To ni ko Pass ba zai dawo ba gaskiya da irin wannan hanyar da Madrid din suka ɗauka. Kuma yanzu ma da suke son kibar da 'yan ƙwallo kafin su saya, ai ka gama zancen, ka ma gama zancen gaba ɗaya na ga maka cikin kwanciyar hankali ƙwarai da gaske. Kai mu karkare ta a sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da kuma Liverpool kan yunƙurin jerin ƙungiyoyin guda biyu na bunƙasa tawaga. Bayanai sun tabbatar da cewa Liverpool lissafin ta guda ɗaya halin yanzu shine ba ta son wani zance da ya shafi maganar jinkiri kan lamarin yunƙuri da take na ganin ta mallaki Yan Diomande na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig. So suke kawai abin ya kammala yanzu yanzu. In zai yi kawai in ba zai yi ba kuma to kowa kawai kama gabansa. Za su tafi su ci gaba da neman waɗanda suke son nema. Za su tafi su yi ƙoƙari na ganin sun mallaki duk ɗan ƙwallon da suke son mallaka a wannan kasuwa cikin hanzari kawai. Ba sa son wani jinkiri da za a zo a yi ta bayani har zuwa ƙarshen kakan wasa kamar yadda har zuwa ƙarshen kasuwar 'yan wasa kamar yadda suka yi lokacin da suke ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasa Alexander Isak daga Newcastle United a kasuwar da ta gabata. Nake kun yi dabara wa kanku. Tayin farko da suka yi rahotanni daga majiya mai tushe sun tabbatar da cewa tayi ne na euro miliyan 80 tare da ƙarin wato euro miliyan 20 a wato kuɗaɗen ƙari kamar yadda bayanai suka tabbatar, kuma shi yasa ita ma ƙungiyar ta RB Leipzig ta yi watsi da shi. Ko take kawai a biya ta euro miliyan 120 ɗin nan. Eh, 120 ɗin ya fito ko ta ina ne ma. Idan ya fito shikenan buƙatar su ta biya, suna iya cifanar da 'yan wasan kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kazalika a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, ka san me? Na gaji da bayani kan Summerville da shi da ɗan wasa Matheus Fernandes. Na gaji billahi lazi. In za ku saya ko ku saya. Musamman Matheus Fernandes ɗin nan, in ba za ku saya ba kuma ku bar shi kawai. Yawwa, saboda kuna gajiyar da mu tsakanin da Allah. Yanzu mun fi wata guda muna maganar Fernandes ɗin nan, Man U ba su saye shi ba. Gashi har Tottenham sun shiga lissafin, ana nan ana nan. Tottenham sun shiga lissafin. To wai yanzu fatan Man U shine Tottenham ɗin su ja jiki a cikin lissafin, tunda suna sa ran cewar Fernandes ɗin zai gwada wa Tottenham aniyarsa na ganin ya dangana sansanin Man U. Tun daga ƙarshen watan Yunin ya zo, ai sai ai kawai a wuce wajen mutane. To shine dai ya kawai ai wuce, tunda dama lissafin su shine so suke a zo ƙarshen wata sai sayan wulakanci, saboda ita West Ham United tana buƙatar kuɗi, suna neman tsira. Yauwa, suna neman tsira shi yasa. To shi ne dai, amma kuma matsalar shine su Man U ba wani abu da suke a wannan kasuwan tun da suka sayi ɗan wasa Ederson ba su ƙara yin tayi kuwa ba sai Summerville tayin da aka yi watsi da shi. Sosai ba kuwa. To yanzu bayanai sun tabbatar da cewar mahukunta a cikin sansanin Man U su Ineos ɗin da suka shigo sun ji tsoro da suka kalli irin ta'asar da iyalin Glazer suka yi a cikin sansanin Man U cikin shekaru 15 da suka gabata. Yanzu so suke wai kada a kuskura a ƙara koma irin wannan matakin. To me suke domin ganin cewar ba a koma wannan mataki ba? Suna so ne su yi ƙoƙari na ganin cewar sun lissafa lissafi ta hanyar da ya dace, musamman ɓangaren maganar cefano sabbin 'yan wasa. Ba sa so su tafka kurakuran da Man U ta tafka a baya. Gani suke a da akwai lokutan da idan aka sanya matsin lamba wa Man U, magoya baya a kasuwar musanyar 'yan wasa a shafukan sada zumunta an san sanya matsin lamba, Man U tana iya sayan ɗan ƙwallon kawai a wuce wajen. Ƙwarai kuwa, ba wai dan yana cikin lissafin su ba, za su je kawai su wani ɗan ƙwallon da baya cikin lissafi saboda a kwantar da hankalin magoya baya, sai a je a siyo shi. To haka suke ga da kamar yadda bayanai suka tabbatar. Amma yanzu su iyalin Glazer tunda sun ba da wuri, Su Ineos sun so suke a wuce wajen. Eh, a wuce wajen, a buɗe sabon shafi a cikin tarihin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ɗin a kasuwar 'yan wasa. Shi yasa ba su da wani shiri ko na minti guda na ganin sun furta wani bayani dangane da maganan kasafin kuɗi da suke da shi a wannan kasuwa da suke shirin kashewa. Dan gani suke in har suka faɗi kasafin kuɗin, wasu suna iya rena su. In har suka faɗi kasafin kuɗin, wasu za su yi ƙoƙari na ganin sun zaga su. To shi yasa ba za ma su faɗi kasafin kuɗin ba a halin yanzu. Amma bayanan sun tabbatar da cewa idan har akwai wani ɗan ƙwallo, duk mun tsadansa, idan Man U tana buƙatar sa, tabbas tana iya mallakar sa, saboda suna da isassun kayan aikin da za su iya kashewa domin ganin cewa sun mallaki wannan ɗan ƙwallo, kamar yadda waɗannan bayanan suka tabbatar. Amma dai rahotannin kuma sun ce Man U ba ta da shirin biyan kuɗaɗe fiye da yadda ya kamata a ce ta biya a wannan kasuwa. Wai suna amfani ne da alƙalimar ƙididdiga, ka gane ai, suna amfani ne da alƙalimar ƙididdiga wajen ganin cewa sun tantance ɗan ƙwallon da suke buƙata, ba wai maganan farashin ka ba. A alƙalimar ƙididdigan da su za a amfani a tantance ka a gashin ka dace ko baka dace ba. Yace to, alƙalimar ƙididdiga sun ɗauke ku sun kai ku wajen Elliot Anderson, kuka ce ba zai yi ba. Alƙalimar ƙididdiga sun kai ku wajen ɗan wasa wato Sandro Tonali Newcastle, kun ce ba zai yi ba. Alƙalimar ƙididdiga suka kawo ku wajen Mateus Fernandes, shi kuma kun ce to bai tsada ba. Ni kamar yadda nake gama zan ƙara jaddada maka wannan bayanin kullum. Ba wai fa na rena iyawan Fernandes ba ne, a'a. Amma da in sayi Mateus Fernandes ɗin nan euro miliyan 50, ka ji euro miliyan 50, da in sayi Mateus Fernandes fam miliyan 85, da in saye shi fam miliyan 85, wanda in cika ta an sai Sandro Tonali fam miliyan 100. Da in cika ta kuma in sayi Tonali fam miliyan 100, gwanda in ƙara 20 akan ɗarin, in je ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nottingham Forest in ce musu gashi su bani Elliot Anderson. Shikenan, na sama maka mafita, kana zaune a inda kake cikin kwanciyar hankali. Da suna da wayo, abin da za su kenan. In ka sai Anderson ɗin nan kuma, ka tabbatar da cewa ka yi wani taku muhimmi a ƙoƙarin ka na ganin ka ɗinke tazara tsakaninka da Arsenal da City wanda suka karkare a gabanka a kakan wasan da ta gabata a saman teburin gasar ajin Premier. Amma ba za su iya ba saboda albashinsa. Yanzu za su sayi Sandro Tonali, zai buƙaci sama da fan 200,000. In za su sayi ɗan wasa, menene sunan shi, wanda yake taka leda West Ham United, Mateus Fernandes, albashinsa shi ma ana tunanin wataƙila ya iya haura irin wannan. Yasa duk ake ta samun wannan tsaikon da jinkirin da waye-waye. Abin da suka ganewa shine ko dole sai ka kashe kuɗi. Idan za ka kashe, abin da kawai ake so shine ka mai da hankali kan nagarta, ka sai nagarta, kar ka yi da daman kashe kuɗin ka, shikenan fakat. Magana ya riga da ya ƙare. Amma manyan sun ce ina, tun da yanzu gashi bayanai ma sun tabbatar da cewar zawarcin ɗan wasa Lewis Hall da aka ce manyan tana yi, abubuwa sun rikida, saboda fa tabbas farashin ɗan wasan ya yi yawa, su kowa farashin sa ya yi yawa fa. A daidai wannan lokacin da ka ƙarshen wannan faifan bidiyo, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai anjima.